Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala, masu biyo ma'ana kafa ta wasu Islam social media, muna muku fata alkhairi. Insha Allah ta'ala yau za mu fara darasi na farko na littafin aqida wanda ake ce masa Nawaqidul Islam, wato abubuwan da suke warware musuluncin mutum, wanda abubuwa ne waɗanda suke guda 10. Duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikinsu to babu shakka musuluncin shi ya warware, mana ya yi ridda. Wanda ya kamata a ce kowane mutum musulmi ya san su kuma haka zalika ya kiyaye su. Wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske wajen ganin tabbatuwar cikakkiyar aƙida a cikin zuciyarsa da cikakkiyar imani ba tare da ya fita daga milla ba. Wannan shine wani littafin malamin da ya wallafa shine a Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi An-Najdi. Malami ne wanda ƙwarai ya shahara ta ɓangaren abin da ya shafi aƙida. Malami ne wanda duk littattafansa gabaki ɗaya ya wallafa su ne ɓangaren abin da ya shafi aqidatul islamiyya, aqida ta shari'a ta addinin musulunci, wajen tabbatar da cewa ba a yi wa Allah madaukakin sarki shirka ba a cikin bautarsa. Wannan shine insha Allah ta'ala. Bayan ya kammala muqaddima yake cewa to lalle shi dan musulmi ya sani cewa ibada ba ta inganta, ba a samun rabauta, ba a samun dacewa, ba a samun rayuwa mai daɗi, ba a samun rayuwa wadda take mai cike da farin ciki a cikin duniya da lahira, ba a samun kuma wani matsayi wanda yake a nan duniya ne ko kuma ya kasance mutum ya samu ƙwaƙƙwaran lada a ran tashin alkiyama, face sai ya zamanto mutum ya san abubuwan da suka farlanta a kansa ta ɓangaren abin da ya shayi ibadarsa da kuma yin aiki da wannan ibada kin. Haka zalika wanda al'amari ne wanda Allah madaukakin sarki ya halicci dukkan halittun duniya ne ga baki ɗaya, mutum da aljani, sai da su zamanto sun bauta masa shi kaɗai ba tare da sun masa shirka ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah madaukakin sarki ya ce ba mu halicci mutum da aljani ba sai dai su kasance sun muni bauta. Ya tabbata cikin hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayi dhanbi a'zam inda Allah, ai wani zunubi ne wanda yake yafi girma a wajen Allah madaukakin sarki? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya Allah madaukakin sarki kishiya kuma alhalin shine halicce ka. Yace kuma yana daga cikin manya-manyan kaba'ir kamar da ya tabbata cikin hadisi na Abdurrahman bin Abi Bakar daga babansa, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa shin ba zan ba ku labarin daga cikin manya-manyan kaba'irai ba? Sai sahabbai suka ce qalu bala ya rasulullah, suka ce eh ya ma'aikin Allah. Sai ya ce al-ishraku billah, shine shirka ga Allah madaukakin sarki. To wannan duka yana nuna mana cewa yana daga cikin manya-manyan kaba'irai shine zamanto mutum Allah ya sanya Allah madaukakin sarki shirka ko kishiya a cikin ibadarsa. Wannan shine insha Allah ta'ala. Kenan ba tare tsawaita ba kai tsaye za mu shiga littafin. Mala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Mun sani cewa duk wanda ya san littattafan na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab yana fara littafin sa ne tare da bismillah, wato tare da basmala. Kuma wannan dilala ce akan cewa ladabi na karatu. Duk lokacin da mutum zai zo karatu ko zai zo rubuta wani littafi, yana ɗauke ya fara bismillah domin ya samu albarka a cikin wannan karatun nasa ko a cikin wannan rubutun nasa. Wannan shine. Malam sai ce ilam, ka sani kai mai karatu da mai karantaswa, anna nawaqid al-islami asharata nawaqid, lalle abubuwan da suke warware musulunci abubuwa ne guda 10. Malam da ya ce ilam, ka sani, wato mun sani cewa galiban ma littattafai na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab tun daga usulul salasa har zuwa abin da ya shafi Kashfush Shubuhat da ma dai sauran littattafai irin su muktasar da ya ta yi na ƙananan littattafai gajeru irin su qawaidul arba da ma littafin nawaqidul islam da ma sauran littattafansa, malam yakan fara cewa ilam, ka sani kai mai karatu da mai karantaswa. Wannan malam ya ɗauko ta siga ce don ya zamanto ya san wai ka sani cewa zai saddaka wani abu wanda yake muhimmin, kamar yadda ya tabbata a cikin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Muhammad aya ta 19, Allah madaukakin sarki ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah madaukakin sarki. Wannan shine. Sai ya ce anna nawaqid al-islam asharata nawaqid, lalle abubuwan da suke warware musuluncin ɗan annabi Adam abubuwa ne waɗanda suke guda 10, wanda su ne za mu fara karanta wasu daga ciki insha Allahu rabbal alamin, kafin daga baya a darsuka daga gaba mu karasa. Wanda Allah madaukakin sarki lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam yake da awa ta sirriya a garin Makka, Allah da ya saukan masa da suratul Mudaththir, Allah madaukakin sarki aya ta 4 yake cewa wa thiyabaka fatahhir, ai tahhir a'malika an shirk. Ya zamanto ka tsarkake tufafinka, abin da ake ni shine ai ka tsarkake tufafinka daga shirka, bi ma'ana ka tsarkake wannan gabaki din jikinka daga zamanto daga yi wa Allah madaukakin sarki shirka. To sai malam ya fara zano mana waɗannan naƙidan wannan da suke warware musuluncin mutum. Sai fara na farko, al'awwal na farko shine ashirku fi ibadatillahi aw fi ibadatillahi wahdahu aw ashirku fi ibadatillahi ta'ala, shine yin shirka a cikin bautar Allah madaukakin sarki. Yace wa dalil qawluhu ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Mala ya ce shine yin shirka a cikin bautar madaukakin sarki. Sai ya kawo ayar cikin Alkur'ani mai girma, ayar cikin suratul Nisa'i aya ta 48, yake cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, lalle Allah baya gafarta wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta koma bayan shirka abin da bai kai shirka ba, liman yasha, shi ma ga wanda ya so. Wa may yushrik billahi, a gaban ayati faqad iftara isman azima. Haka zalika ya sake kawo wata aya ta cikin suratul Ma'ida aya ta 72 cewa innahu may yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. Lalle shi may yushrik billah, duk wanda ya suke shirka ga Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, hakika fa Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma masa jahannama ce, wato wuta ce, wa ma liz-zalimin min ansar, kuma su wan azzalimai fa ba su da mai taimaka musu a duniya ko ba su da mai taimaka musu a tashin alkiyama. Allah yake cewa minhu dhabahu li ghairillah, daga cikin shirka din shine yin yanka ba dan Allah ba, kamar yazbahu lil janni, kamar mutum ya yanka saboda aljanni, aw lil qabri, ko dan saboda kabari. Fadar malami da ya ce al'awwal na farko ashirku fi ibadatillahi ta'ala, yin shirka a cikin bautar Allah madaukakin sarki. Malamin da ya wallafa littafin sai fara kawo shirka akan cewa ita tana daga cikin manya-manyan abubuwa masu hatsari wanda suke warware musuluncin mutum, kuma abubuwa waɗanda suke manya-manya na zunubi na saba wa Allah madaukakin sarki shine shi shirka ga Allah madaukakin sarki. Da ya kawo cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, lalle Allah baya gafarta wanda ya shirka da shi. Bi ma'ana duk wanda ya mutu yana yi wa Allah madaukakin shirka, yana yi wa Allah madaukakin sarki shirka a cikin bautarsa, a cikin dukkan al'amuransa na rayuwa, to wallahi Allah ba zai gafarta masa ba. Zai kasance ya sanya shi ne ya domar da shi a cikin wutar jahannama. Kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Fatir aya mai lamba ta 36 yake cewa wallazina kafaru lahum naru jahannam, kuma waɗanda suka kasance sun kafirta su fa suna daga cikin waɗanda za su kasance a cikin wutar jahannama. Me waɗanda suka kafirta? Waɗanda suke sanya wa Allah kishiya a cikin bauta, waɗanda suke wa Allah shirka, to za su kasance wutar jahannama tafi dacewa da su a ranar tashin alkiyama. Kuma yake cewa wa ma hum bi kharijina minan nar, a wani guda cikin suratul Baqara, kuma su kin wannan waɗanda suke wa Allah shirka ba su kasance ba masu fita daga cikin wannan wuta, mana za su kasance har abada abada. To shirka me ake cewa shirka? Shirka shine yana daga cikin manya-manyan zunubai na saba wa Allah madaukakin sarki. Shine ya zamanto abin da ake nufi da shiga shine zamanto at-taswiya, ya zamanto shine daidaito wanda zaka daidaita wani Allah, zaka daidaita wani Allah tare da Allah, bi ma'ana da wani wanda ba Allah ba kai sanya su daidaito da Allah a cikin wani abu wanda yake keɓantacce ne ga Allah maɗaukakin sarki, Sawawu ya kasance a cikin rububiyarsa ne, sawawu ya kasance a cikin asma'u wa sifati ne, ko cikin wasu bauta ga ko kuma cikin bautarsa madaukakin sarki. Domin wannan duka haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki, sai ka ɗauka ka ɗora wa wani, to wannan ka yi shirka ga Allah. Domin duk wannan abubuwa ne waɗanda suke keɓanta da Allah shi kaɗai a cikin bauta, kuma ya zamanto shi ne fi cancanta da wannan ƙin. To kada ya zamanto ka sanya shi tare da wani a cikin wani abun da shi ƙin ya fi dacewa da shi, kuma ya zamanto ka gwamaya shi da wani. Shi yasa yake cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle dukkan gabbai na sujada, dukkan gabbai gabaki ɗaya a wata ruwaya zai zamanto na Allah ne. Kada ka yi amfani da wannan gaɗan wani rinsuna wani wanda ba Allah ba, domin suka fi dacewa ne da aiwa Allah Maɗaukakin sarki. A wani fasar kuma ke cewa dukkan masallacin Allah ne, fala tad'u ma Allah ahadan, kada ya zamanto an bauta wani wanda yake an haɗa shi tare da wani, kai zamanto an bauta wa Allah Maɗaukakin sarki tare da wani, ya zamanto an bauta masa shi kadai. To ita dai shirka shine zamanto ka daidaita wani da Allah Maɗaukakin sarki a cikin wani abu wanda yake keɓantacce kuma haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa ake ce mata al-musawa, wato sanya daidaito baina shay'aini a cikin ababe guda biyu, au a tsakanin ababe guda biyu, fi amrin ma a cikin al'amari wanda yake na daban. Bi ma'ana zaman to ka daidaita wani wanda ba Allah ba cikin wani abu wanda keɓantacce ne ga Allah Maɗaukakin sarki. To babu shakka duk wanda ya haka to ya kasance mushrikun billah, ya kasance shi kin wanda ya shirka ne ga Allah, kuma kafirun billahi alazim, kuma shi kin kafiri ne, ya kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki mai girma. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Zumar aya mai lamba ta 65, aya mai lamba ta 66 yake cewa walaqad uhiya ilayka, Allah maɗaukaki sai ya ce haƙiƙa mun wahayi zuwa gare ka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila allazina min qablika, da waɗanda suke kafin kai, la in ashrakta, da ka sake kai wa Allah shirka, inji Allah madaukakin sarki, la yahbatanna amaluk, da sai mun ɓata aikinka, ai da sai mun ɓata wannan aikin da ka aikata gabaki ɗaya, wala takunanna minal khasirin, kuma za ka kasance daga cikin waɗanda suke hasaru. Balillaha fa'bud, bar ma dai Allah ne fi cancanta ka bautawa ya kai manzo Allah, wa kun minash shakirin, ku kasance kuma ka kasance daga cikin masu godiya. A cikin suratul Luqman Allah madaukakin sarki ke cewa inna shirka la zulmun azim, lalle ita wannan shirka zalunci ne wanda yake mai girma. To sanya wa Allah shirka babban azzalimi a rayuwa kamar wanda zai sanya wa Allah madaukakin sarki shirka. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin ba zan ba ku labarin daga cikin manyan manyan kaba'irai ba? Manzo Allah har sai da ya maimaita haka sau uku, sai sahabbai suka ce bala ya Rasulullah. Sai ya ce al-ishraku billah, shine zaman to mutum yayi shirka ga Allah, wa huququl walidain, da kuma cutar da iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka ne domin ya zamanto ya nuna cewa shirka tana daga cikin manya manyan kaba'irai. Duk wanda ya kuskure ya aikata haka to zai sanya ya sanya Allah kishi a cikin bauta, to zai gamu da fushin Allah kuma zai dawwama a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Sai sa malam da ya fara wannan littafin sai ya cewa ashirku fi ibadatillahi shi ta'ala, shine yin shirka a cikin bautar Allah madaukakin sarki. Wannan shine. Sai ya kawo dalili akan cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, lalle Allah baya gafarta wanda ya shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma Allah yana gafarta koma bayan shirka, wa may yushrik billah, shi ma ga wanda ya so, may yushrik billah, duk wanda suke shirka ga Allah madaukakin sarki, faqad iftara isman azima, haqiqa fa ya dora wani wanda yake zunubi wanda yake mai girma a karan kansa. To wannan aye da malin ya kawo tana nuna mana akan cewa duk wanda ya sake ya mutu yana yi wa Allah shirka, wallahi Allah ba zai gafarta masa ba. Amma duk wani zunubin da zaka aikata a nan duniya, ko da a ce ka mutu kana aikata shi, in dai matuƙar baka yi wa Allah madaukakin sarki shirka, Allah ya ga dama ya yafe maka, kuma Allah ya ga dama ya azabtar da kai gwargwadon laifin da ka aikata masa a nan duniya. Amma ya zamanto ka mutu kana yi wa Allah shirka, wallahi Allah ba zai taɓa yafe maka ba, kuma zaka dawo ne a cikin wutar jahannam. Allah ya kiyaye. Shi yasa a cikin suratul Zumar aya mai lamba ta 53 Allah madaukakin sarki ke cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya kai manzo Allah ka ce ya ku bayina waɗanda suka kasance sun yi aikata laifuffuka a cikin tsakanin kawunan, ko sun aikata zunubai, ko sun aikata fasadi akan kawunan su, la taqnatu min rahmatillah, kada su ɗebe tsammani game da rahmar Allah, domin shi Allah inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, lalle shi Allah madaukakin sarki yana gafarta zunubi gabaki ɗansa ne, innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah madaukakin sarki shi kin mai yawan gafara ne ko mai yawan rahama ne. Ai Wannan aya tana nuna akan cewa duk wani zunubin da ɗan adam zai aikata a nan duniya, wallahi Allah zai iya yafe masa, amma baya gafartawa duk wanda ya sake ya mutu yana masa shirka. Kenan duk wanda ya aikata laifi kada ya tsaye bai tsammani ga rahmar Allah, ya roƙi Allah madaukakin sarki, Allah zai yafe masa, haka zalika zai masa rahama. Kuma shi in Allah mai gafarta zunubi ne ga baki ɗansa, domin shi lalle shi Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne ko mai yawan rahama ne. Wannan shine. Sannan haka zalika Allah madaukakin sarki ya faɗa akan cewa innahu, lalle shi may yushrik billah, duk wanda ya sake shirka ga Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma masa wuta ce, wa malil zalimin min ansar, kuma laysa zalimai ba su da mai taimaka musu. A ga wannan aya ma tana karfafawa ayar ta farko ne. Lalle duk wanda ya shirka ga Allah madaukakin sarki, to Allah ya haramta masa shiga aljanna idan ya mutu yana yi wa Allah madaukakin sarki shirka, kuma makomarsa ita ce mine? Wutar jahannama, wutar balbalin bala'i, wanda Allah dai ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Kuma su azzalimai ba su da mai taimaka musu a wajen Allah madaukakin sarki. Sai malam ya kara kawo bayani yake cewa minhu, kuma daga cikin shirka kin shine, ai daga cikin shirka shine azabahu li ghairillah, yin yanka ba dan Allah ba, kamar yazbahu lil jinni aw lil qabri, kamar wanda zai yanka domin aljannu ko kuma domin kabari. Wannan yana daga cikin nau'in shirka. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Kautsar aya ta 2 yake cewa fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah game da Ubangijinka, haka zalika wanhar, kuma kayi yanka. Yanzu duk wani yanka da za a yi, za a yi yanka ne domin Allah. Duk wanda suke yanka ko dan wani yana neman matsayi, zai zamanto wani bokan shi ce mishi ya nemo kaza kaza ko a zo a yanka ko makamanta ka, to ya yanka ba da Allah ne, ko nan kabari. Kamar da Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin suratul An'am aya mai lamba 162 yake cewa zuwa aya mai lamba 163 yake cewa qul inna salati, kace lalle sallah ta kai manzo Allah, wa nuski, da kuma duk wani yanka nawa, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, na ga Allah ne wanda yake ubangijin talikai, la sharika lah, babu tarayya da shi Allah madaukakin sarki, wa bizalika umirtu, kace kuma da wannan ne aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, haka zalika yana daga cikin farko farkon masu sallamawa. Ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahih Muslim, an karɓi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa da yake ta annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da mutane tabbata a gare shi yake cewa la'ana Allahu man zabaha li ghairillah, Allah ya la'anci duk wanda ya kuskure ya yanka mine ba dan Allah ba. To duk wanda ya yanka ba da Allah ba, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya kiyaye. Na'am. Mala ya ce asani na biyu daga cikin naƙidai waɗanda suke warware musuluncin mutum shine yake cewa man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'i, shine wanda ya sanya tsakanin shi da tsakanin Allah wani shamaki, ya da'uhum, yana kiran su, wa yas'aluhum shafa'a, kuma yana neman ceto a wajen su, wa yatawakkal alaihim, kuma yake dogaro a gare su, kafar ijma'an, ya kafirta ga ijma'in malamai. Malam da ya ce asani na biyu, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'id, duk wanda ya sai tsakanin Allah wani shabaki, ya da'uhum, yana kiran su, wa yas'aluhum shafa'a. Ai wannan yana daga cikin naqid sani min nawaqid al-islam, naqidi wato abin da yake warware musuluncin mutum. Bacci shirka ga Allah, ka sai shamaki tsakaninka tsakanin Allah, to yana daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum kai tsaye. Wai dai ya ce ai ina neman kusancin su zuwa ga Allah madaukakin sarki, kamar da su mushrikai suka za'ama wa kansu hakan kin, sai zamanto sun riƙi koma bayan Allah wani ya zamanto ya kusantar da su zuwa ga Allah, kamar da suke cewa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ai ba mu kasance muna bauta musu wasu waɗannan wanda muka sa wasu shamaki ga Allah sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa. Kaga wannan ai wani abu ne wanda yake nau'in shirka ga Allah madaukakin sarki. To shi yasa duk wani abin da ya zamanto haƙƙin Allah madaukakin sarki, to kada ya zamanto ka yi sanya shi tsakanin sanya wani tsakaninka ga Allah. Duk abin da zaka in roƙo ne, in ceto zaka nema, in dogaro ne, to ka yi shi ne ga Allah madaukakin sarki kai tsaye, ba tare da ka sanya wani shamaki a tattare da Allah madaukakin sarki ba. A wani guri Allah madaukakin sarki a cikin suratul Yunus aya mai lamba 18 yake cewa wa ya'buduna min dunillah, wasu na bautawa kuma bayan Allah ne, Ma la yadurruhum, abin da ba zai cutar da su, wala yanfa'uhum, kuma kazalika ba zai amfana da su ba. Wa yaquluna, kuma sai su dinga faɗar cewa su waɗannan da suke sanya hakan kin, haula shufa'auna inda Allah, ai waɗannan su ne ababen ceton mu a wajen Allah. To kaga ai wannan sun sanya wani shamaki ne tsakanin Allah madaukakin sarki. To malam da ya ce wanda ya sanya tsakanin Allah wani shamaki yana kiran su, sai ya ce wa yas'alhum shafa'a, kuma yana neman ceto a wajen su. Musan da cewa shafa'a, ceto, duka yana gurin Allah madaukakin sarki. Wannan haƙƙi ne na Allah, Allah ne ke da iko akan wannan ceto ga kowa. Kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Zumar aya mai lamba 44 yake cewa qul lillahi shafa'atu jami'a, kace na ga Allah ne ceto wanda yake ga baki da, lahu mulku samawati wal ard, na gare shi shi yake ikon sama da ƙasai, wato sammai guda bakwai da ƙasai bakwai, summa ilaihi turja'un, masannan gare shi ne ga baki ɗaya za mu koma. Shi yasa duk wanda yake buƙatar ceto to ya neme shi ne ga tauhidin Allah madaukakin sarki, ba tare da ya riƙe wani andadan min dunillah, ko ya riƙe wani wanda yake koma bayan Allah ya sanya wa Allah kishiya akan hakan kyau. Wannan shine. Haka zalika malam ya ci gaba yake cewa ya tawakkal alaihim, kuma haka zalika suke dogaro ko yake dogaro a gare su, shine zamanto ya riƙe su dan ya zamanto su ne ababen dogaransa ta ɓangaren su ture masa wani cuta ko wani bala'i. Kaga wannan shi ma nau'i ne na shirka, wala yana daga cikin abin da ya warware musulunci mutum, nan da nan zaka fita daga musulunci. Shi yasa malam yake cewa kafara ijma'an, duk wanda ya aikata wannan, wato ya sanya shamaki tsakanin Allah, ya kasance yana kiran su, ya kasance yana neman ceton su, ko ya dogara a gare su, wannan wanda ya sanya su tsakani ga Allah, ya sanya su a matsayin shamaki ga Allah, to kafara, ya kafirta ijma'an, da ijma'in malamai gaba ɗaya, ma'ana bi ijma'i ahli ilm, da ijma'in ma'abuta ilmi akan cewa wannan yana daga cikin nau'i na naƙidin da yake warware addinin mutum, wa yakhruju bihi al-mar'u min millati al-islam, kuma kazalika take fitar da mutum daga hanya ta addinin musulunci. To duk wanda ya aikata wancan na farko da wannan na biyu, to babu shakka musulunci shi riga da warware. Ka sanya wa Allah kishi a cikin bautarsa, kai kin kafiri ne, ka fita daga musulunci, ya zamanto ka warware musulunci ka. Ko kuma ka sanya tsakanin Allah wani shamaki, kake kira ko kake tambayar su ceto, ko kuma kake dogaro a gare su, kai ma ka kafirta, bana bi ma'ana musuluncin ka ya warware. Asalisu na uku, malaka ta mallam yukaffir al mushrikin, duk wanda bai kafirtar da mushrikai ba, aw shakka fi kufrihim, ko kuma yayi shakka a cikin kafircin su, aw sahaha mazhabahum, ko ya inganta mazhabarsu, kafara, ya kafirta. Tawo malam ya ce asalis daga cikin naƙidi wanda yake warware musuluncin mutum, wannan shine na uku, yake cewa mallam yukaffir al mushrikin, duk wanda ya kuskura bai kafirtar da mushrikai ba, maƙiyan Allah da manzansa, aw shakka fi kufrihim, ko kuma yayi shakka akan cewa kai an yi waɗannan kafire ne, aw saha mazhabahum, ko ya inganta mazhabarsu, kafara, to ya kafirta. Me yasa malai ya kawo wannan? Ya kawo wannan abubuwa ne akan wasu al'amurra guda uku. Al'amari na farko shine wanda bai kafirta mushrikai ba, ai yana ganin baya ganin kafirci a tattare da su, ko ya ringa cewa innal Yahuda laisu kuffaran, lalle Yahudawa ba kafire ba ne, awin nasara awil majus, aw wanda ya kasance yana bautar gumaka ya ce laisu kuffaran, ya ce ah ai wa'annan ai ba kafire ba ne. To duk wanda ya hakan to ya zamanto bai kafirtar da mushrikai ba, kuma yana ƙudircewa akan cewa su ƙin ba kafirai ba ne, ko da ya ƙudirce a zuciyarsa, ko da bai faɗa ba a baki, amma hakan ina cin zuciyarsa, to wannan mutumin kafiri ne, babu shakka ya kafircewa Allah da manzansa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu salasa, haƙiƙa sun kafirta waɗanda suke cewa lalle Allah uku ne, suka ce Allah Allah ne, Maryam Allah ce, Isa Allah ne, wa iyad billah. Haka zalika Allah madaukakin sarki faɗa cikin suratul Bayyinat aya mai lamba ta 6 yake cewa wa innal ladzina kafaru min ahli kitab, lalle waɗanda suka kafirta daga cikin ma'abota littafi wal mushrikina da kafir da mushrikai, fi nari jahannam, za su kasance a cikin wutar jahannama ne, khalidina fiha, kuma suna masu dawama ne a cikin wannan wutar ta jahannama.
Allah ya kiyaye. To shi yasa al'amari na biyu da malam ya kawo bancin na farko na cewa wanda bai kafirtar da mushrikai ba, sai ya kawo na biyu yake cewa al'amur sani man shakka fi kufrihim. Ai duk wanda ya shakka akan kafircin su, can baka kafirtar da su kuma sai kai shakka akan kafircin su, ai yayi shakka akan cewa kai waɗannan ai ba ina ganin kawai ne ba su kafirta ba, yana ganin kai an ya su kin wani kafire ne kwa, to kaga wannan ya kafirta. To ya zama wajibi akan musulmi kada ya sanya wani abu ya auku a cikin zuciyarsa na samun taraddudi ko na samun shakku akan cewa wanda Allah ya kafirtar da su ba kafire ba ne, wanda manzo Allah ya mutane tabbata gare shi ya kafirtar da su ba kafire ba ne. In dai ka samu shakku a cikin zuciyarka ka aikata hakan, to kai ma ka fita daga musulunci, ma'ana musuluncin ka ya warware. Al'amari na uku shine au sahaha mazhabahum. Ai duk wanda ya inganta mazhabar su, ai yake cewa ai daga cikin abin da suke aikatawa ka ina ganin ai wannan fi'ilun sahihun, ai wannan wani aiki ne wanda yake mai kyau, ta za a ci sun fita daga musulunci? Alhalin kuma Allah ya ambata karra akan cewa wanda ya aikata hakan yin ya fita daga milla, ya kasance kafiri ne, ko kuma ganga faɗa abin da suke aikata ai wannan abu ne mai dacewa kuma ingantacce ne. To duk wanda ya sake ya aikata hakan, yake inganta mazhabar kafirai, yana cewa ai abin da suke aikata ai kaza ta iya kaza kaza, amma kaza da suke aikata wannan ai ba wutar da su daga musulunci, ba za su samu to kafirai ba. To wannan duk wanda ya aikata hakan kin, to shi ma ya zaman to kafiri, mana ya fita daga musulunci, yi musulunci shi ya riga da ya warware. Waɗannan abubuwa guda uku ya kamata kowa ya kiyaye su. Wallahi idan mutum ya sake ya kuskura ya auku a cikin ɗaya daga cikin wannan naƙidan guda uku ko guda 10 da za mu zana, sauran za mu zana a nan gaba, wallahi kafiri ne kuma musulunci shawarwari. Na farko da muka zana a yanzu a wannan darasin na farko shine shirka ga Allah. Duk wanda ya wa Allah shirka har ya mutu, wallahi Allah ba zai gafarta masa ba, kuma zai kasance wutar jahannama ne. Abu na biyu shine duk wanda ya kasance ya sanya shamaki tsakaninsa tsakanin Allah, yake kiran su, yake neman ceto a yansu, kuma yake dogara a gare su, kai ya kafirta ijma'in malama, kafiri na shi, musulunci shawarwari. Abu na uku daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum shine wanda ya kasance ya samu shakka. Duk wanda ya zamanto bai kafirtar da mushrikai ba, mallam yukaffir mushrikin, ko kuma ya samu shakka a cikin kafircin su, ko kuma ya inganta mazhabar su, to wannan mutumin kin musulunci shi ya warware, mana kafiri ne shi, wa iyad billah. To wannan mun zano guda uku ne, saura bakwai in suna nan gaba a bibiyar mu darasi na gaba insha Allah ta'ala a cikin wannan karatu na littafin mai albarka da ake ce mishi Nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musuluncin mutum. Ya kamata kowane musulmi ya tsaya saurara da kyau ya fahimta, domin a wannan zamanin yanzu ana samun da yawan mutane suna faɗa daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan naƙidai, wa iyazu billah. Sai ga mutum ya fita daga milla, ya fita daga musulunci, musulunci shi ya warware ba ma shi da ya riga da ya sani ba. Wannan duk rashin karatu ne ke kawo haka. Amma ya zama mutum ya yi karatu sai ba shi damar kiyayewa. Da yawa muna samun suna yi wa Allah shirka, da yawa muna samun suna sanya tsakanin shamaki tsakanin Allah, da yawa muna samun kuma su ba su kafirtar da mushrikai ba, ma da suna yin koyi ma da su, ko kuma suna zamanto suna shin shakka akan kafircin su, ko suna inganta wata mazhaba ta su. To wannan abu ne wanda yake fitar da mutum daga musulunci, Allah ya kiyaye. Wannan shine insha Allah ta'ala abin da muka faɗa zama daidai, Allah mu lada, kuskure Allah gafarta mana. Sai a biyo mu a darasi na biyu insha Allah ta'ala, za mu tashi a cikin naƙiri na huɗu wanda da suke ciki daga cikin nawaƙidani wanda suke warware musulunci mutum insha Allah ta'ala, na wannan littafi mai albarka na Nawaqidul Islam. Wannan shine a cikin bibiyo mu a wannan kafa ta wasu social media insha Allah ta'ala, a buka shafuffukan mu gabaki da YouTube, TikTok, WhatsApp da ma dai sauransu gabaki da, domin samun bidiyoyi masu amfani da kuma darussuka kala daban-daban wanda za su amfani da kai musulmi insha Allah ta'ala. Wannan shine insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.